بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, a wannan kafa ta Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jagoranci, ya ƙara mana muwafaka, ya taimake mu cikin al'amuran mu baki ɗaya. Muna wannan program namu na hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna magana akan hanyoyin da mutum zai bi a wannan rayuwa ta duniya ya samu rayuwar da za ta zama mai albarka, wanda kuma za ta taimaka masa ran da ya koma gaban Allah ya samu rayuwa wadda ta fi na duniyan albarka, shine ya samu rayuwa a gidan aljanna kusa ko tare da ainihin wato annabawa da manzanni da salihan bayi da shuhada, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kwatanta da cewa duk wanda ya samu abota da wayannan, to hakika abota ta yi kyau matuƙa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Abinda za mu tattauna a kai yau shine za mu yi magana akan abin da ya shafi alkafaf, ma'ana kamewa, lura da yanayi da hali da rayuwa da mutane suke ciki. Sannan wa tasadduq, da abin da ya shafi ainihin wato sadaka, da abin da Allah ya hore mutum da abin da zai iya, shine ainihin wato at-tasadduq bil fadl, na abin da ya saura masa na rara, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Yan uwa masu sauraro, hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, Sahihul Bukhari da Muslim, da salsalar su duka zuwa ga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah sallallahu alaihi yana addu'a yana cewa: Allahumma ja'al rizqa ala Muhammadin quta, ko Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi yana addu'an cewa Allahumma, ya Allah, manzon Allah sallallahu alaihi yana roko, Allahumma, ya Allah, ij'al, ya Allah ka sanya, rizqa ali Muhammadin, ma'ana abincin iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qutan, ya zama ainihin wato qutu ne, ma'ana shine abin da zai ishe su ba tare da ainihin wato israfi ba. A wata ruwa ya zo da cewa Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin kafafan, ma'ana ya zama kafaf, abin da zai zama kawai yana isar da su ainihin wato na uwar hanji. Wato a wannan hadisin yana nuna mana manzo Allah sallallahu tun farko yana roƙo Allah subhanahu wataala kar Allah ya sanya masa rayuwa irin ta attaraf, rayuwa irin ta ainihin wato wuce gona da iri da sauransu, na israfi da sauransu, kar Allah ya sanya masa wannan rayuwa. Domin malamai suna cewa alqutu shine huwa kifayatuhum min ghairi israfin, ma'ana shine abin da zai wadace su ba tare da israfi ba, ba tare da sun wuce gona da iri ba. Sannan an ce kafafan kuma shine abin da saddun ramak, shine abin da zai toshe mutum uwar hanjinsa ba tare da yunwa ya dame shi ba. Manzo Allah sallallahu yana roƙo Allah, idan Allah ya bashi iya wannan a rayuwa, abin da yake buƙata kenan, baya neman wani abu sama da wannan. Kuma Allah subhanahu wataala ma ya yabi masu irin wannan: alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Sune waɗanda idan sun yi infaki, za su ciyar da iyalansu ko za su ciyar da wasu da ya kamata su ciyar da su, lam yusrifu, ma'ana ba sa yin israfi, ba sa wuce gona da iri, ma'ana su yi abin da ya fi ƙarfin buƙatar su, ba sa yin haka. Sannan kuma walam yakturu, sannan kuma ba sa yin ƙwauro, ma'ana su ba da abin da bai isa ba bayan kuma ainihin wato suna da shi. Allah ce wa kana baina zalika qawaman, sun zama a saka-saki, ba su wuce gona da iri ba, sannan kuma ainihin wato ba su yi ƙwauro ba. Da haka kenan ashe ɗan adam ya kamata mu zama da wannan siffa, tunda Allah subhanahu ta'ala ya mana umarnin cewa mu ɗauki manzon Allah sallallahu a matsayin abun koyi, to mu ma mu dinga irin wannan addu'an na manzon Allah sallallahu alaihi: Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Ya Allah, ka sanya arziki, abinci, rayuwar manzon Allah sallallahu da iyalansa ya zama ainihin wato kutan, Kamar yadda muka yi bayani, abin da zai wadace su ba tare da an wuce gona da iri ba, ko kuma abin da zai iya cike musu uwar hanji kawai, ainihin wato an wadata. Wannan yana da matukan mahimmanci mu zama da irin wannan siffa, saboda me? Wannan zai sanya mutum ya zama yana kulawa da al'amura da kuma yadda abubuwa suke tafiya. Kuma wannan zai sanya shi bai da zalama, bai da tunanin abin da bai shigo hannunsa ba, sannan bai da tunanin ya za ya tara kaza, ya tara kaza, ya tara kaza, balle zama ya karkata zuwa ga wannan duniya, wanda kuma daga nan har ya fara neman abin da yake ba na halal ba, abin da yake ko na haram, har rayuwa ta koma ta zama wani abin da ainihin wato addini baya farin ciki da shi, balle Allah subhanahu wataala ya yarda da shi, balle kuma ya zama ya dace a bisa karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zama abin ya zama karbabbe a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa har yanzu hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim. Imam Muslim ya ruwayan hadisi da salsalarsa ya zuwa ga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, yana cewa: qad aflaha man aslama wa ruzzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima ata, wa qanna'ahu Allah bima ata. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa qad aflaha, qad aflaha, hakika ya rabauta, hakika ya rabauta. Wani zai ce, waye wannan mutumin da ya rabauta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ke faɗan cewa hakika ya rabauta? Sai manzon Allah sallallahu ce man aslama, ma'ana wanda ya musulunta, ya zama musulmi, ya kuɓuta daga shirka, ya kuɓuta daga dukkan wani abin da shari'a baya goyon ba. Wa ruzzika kafafan, sannan aka azurta shi, ma'ana Allah ya azurta shi da ainihin wato kafaf, kamewa, ma'ana yana wadatuwa da iya abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, yana neman abin da kawai zai magance masa ainihin wato damuwar rayuwarsa. Wanda ya zama yana da irin wannan, qad aflaha, to ainihin wato ya rabauta. Wa qanna'ahu Allah bima atahu, sannan Allah subhanahu ta'ala ya wadatar da shi, ma'ana qanna'ahu Allah, Allah ya sanya ya zama mai qana'a bima atahu, da abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ma'ana za muqanni'an, yana yarda. Wannan shi zai sa ya zama ya yarda, ya wadatu da abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, baya sanya idonsa kan abin da bai zo hannunsa ba, yana tunanin abin da Allah ya bashi da abin da yake da shi. Wannan shine abin da ainihin wato yake mu'amala da shi. Wannan zai sa ya zama yana yin haƙuri a bisa duk wanda ya samu rayuwa, domin ya san me haka Allah subhanahu wataala ya tsara, haka Allah yake so ya gan shi. Kuma wannan zai sanya shi ya zama yana da tsantseni da kulawa da gudanar da ainihin wato al'amuransa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Hadisin Fudala bin Ubaidin, hadisin Fudala ibn Ubaidin radiyallahu ta'ala anhu, yana ba mu labarin cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa lalle shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, Imam Al-Albani ya inganta shi, cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa: tuba liman hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa qanna'a, wa qanna'a. Ku dubi wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi ce tuba, ma'ana duba ta tabbata, liman hudiya, ga wanda ainihin wato aka shiryar da shi, ilal islam, zuwa ga addinin musulunci. Malam sun ce duba ana nufin gidan aljanna, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan duba da cewa shajaratun fil janna, wata bishiya ce a cikin gidan aljanna wanda tafiya a ƙarƙashin inuwarta matafi zai tafiyan shekara 500, ainihin wato bai kece ainihin wato a inuwan wannan bishiya ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ce duba, ai bi ma'ana aljanna kenan. Aljanna ta tabbata gawa? Liman hudiya ila islam, ga wanda aka shiryar da shi zuwa ga musulunci, wanda Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi, ya karɓi addinin musulunci, ya zama musulmi, kuma musulmi gangariya, musulmi na gaske. Wa kana aishuhu kafafan, sannan ya zama rayuwarsa kuma kafaf ce, wato rayuwa ce matsakaiciyar rayuwa, rayuwa ce matsakaiciyar rayuwa. Wa qanna'a, sannan kuma aka wadatar da shi da abin da aka bashi, kamar yadda wa qanna'ahu Allahu bima ata, hadisin da muka karanta a baya. Haka wannan yana taimakawa mutum matuƙa yanda zai zama ya samu rayuwa wadda take ainihin wato rayuwa mai kyau, rayuwa wadda take abun alfahari, abun so. Shi yasa hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, Abu Hurairah ya yi ruwaya a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa: laysal gina an kasrati al-arad, an kasrati al-arad, walakin al-gina gina nafs. Manzon Allah sallallahu alaihi ce laysal gina, ba wadata ba ne.
Mana ba shine yake nuna ka zama mai arziki ba, ba shi yake nuna ka zama mawadaci ba. An kasratil ard, ya zama ka tara tarkace, ka tara abubuwa na tarkacen duniya, na arziki, na waye, kai ne da kaza, kai ne da kaza, kai ne da kaza, duk irin abin da ake buƙata a duniya ka mallake su. Manzala sa ce wannan ba shine wadata ba, wannan ba shine haƙiƙanin ma'anan wadata ba. Manzala sa ce walakinnal gina ginan nafs. Manzala ce wadata ta gaske ta tabbas ita ce ginan nafs, ma'ana wadatan zuciya. Idan Allah subhanahu wataala ya baka wadatar zuciya, to wannan ka samu wadata wadda za a kira ta da ma'ana na wadata, saboda tarkacen duniyan zai iya karkatar da kai daga hanyar Allah, zai iya sanya maka ainihin wato girman kai, kuma girman kai haramu ne. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan tahrika al arda wa lan tabluga al jibala tula. Wala tamshi fil ardi maraha, kar kai tafiya a bayan ƙasa kana mai takama, kana mai nuna isa. Innaka lan tahrika al arda, ba za ka iya tsaga ƙasan nan ba, a ce ga inda ka taka, ga inda ka wuce. Walan tablugal jibala tula, sannan za ka wuce a dinga ce ga can dogo kamar dutse, ana hanganka, ana nuna ka ba. Wannan ba zai taɓa samuwa ba. To haka ka zama kana da wadatar zuciya. Ko da Allah ya baka arzikin duniya, Allah ya baka ababe na rayuwar duniya, to amma ka yi ƙoƙari ya zama babban abin da kake da shi shine kana da wadatar zuciya. Domin wannan wadatar zuciyar ita za ta taimake ka ka samu rayuwa mai kyau a duniya. Ba za ka zama mutakabbiran ba, ba za ka zama jabbaran ba, ba za ka zama mai girman kai ba, ba za ka zama jabbari ba, ba za ka zama fasiki ba, ba za ka zama kaza. Duk ababen da yake na munana ba za ka zama ba, ko ba za ki zama kina da wannan siffa ba. Ma'ana ki zama kina da siffa ta bin Allah, siffa ainihin wato ta yadda Allah yake so bayansa su zama. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. انظر كلا باين الله نقواني. وعباد الرحمن، Allah ce kuma bayin Allah, bayin Allah mai rahama, yamshuna alal ardi hauna, suna tafiya a bayan ƙasa haunan, cikin natsuwa, cikin tsantseni, cikin kulawa. Wa idza khatabahumul jahiluna, inda wani zai zai musu wauta, inda wani zai zai musu shirmai, qalu salaman, sai ce amincin Allah, mu ba ma buƙatar wani rikici. Allah ce ƙoƙarin shi ne in dare. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman, suna kwana suna masu sujjada, suna masu tsayuwa dan bautan Allah subhanahu wataala, kuma suna addu'a, rabbana sirif anna azaba jahannama inna azabaha kana garama. Ya Allah, ka nesantar da mu, ka kautar daga gare mu azaba jahannam, azabar wutar jahannama, inna azabaha kana garaman. Mana suna yin wannan da haka bayan Allah na gaske kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laysal gina an kasratil arad, an kasratil arad, ma'ana ba wadata ba ne tara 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 ainihin wato tarkacen duniya, walakinnal gina ginan nafs. Wadata ta haƙiƙa ta tabbas ita ce ainihin wadatar zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wadatar zuciya, kana da wadatar zuciya. Wannan da duniya shine da dukan ma'anan ruzika kafafan wa qannahu Allahu bima ata. Duk wannan yana cikin ainihin wato wannan sako na wannan hadisi ainihin wato da muke magana akai. Shi yasa Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala mai littafin Sharh Sunna yake cewa al-aradu bi fathir ra, ya ce ana karanta al'aradu nan a karanta ta al'aradu, ma'ana bi fathir ra, ba za a ce al'ardu ba, ma'ana ana mata fata ainihin wato na arra. Sai ce in ta zo da wannan ma'ana tana nufin mata ad-dunya, mata'ud dunya wa khitamuha wa jam'uhu. Yace abin da ake nufi shine mata'ud dunya, duk wani abu na tarkacen duniya shine al'aradu. To manzo Allah ya ce laysal gina an kathratil ard, ba wadata ba ne don ka tara mata'ud duniya, ainihin wato tarkacen duniya, wa hutamiha, da kwashe-kwashenta, hutam duk abubuwan da za a iya tara, jam'ahu ka tara su shine ma, amma afwan, malai yake ce wa jam'uhu, afwan, malai ce wa jam'uhu, jam'insa shine a'rad. Wal ard sakinatur ra, ya ce idan aka ce al ard kuma ainihin wato sakinatur ra, wahidul arud, shi kuma shine guda ɗaya ainihin wato na al arud. Shi kuma al arud wa hiya amti'atul lati yattajiru fiha, nan kuma su ne ainihin wato kayan urulla kenan, ababen da mutum yake nema ainihin wato na ne na kasuwanci.
Ma'ana ya zama yana da kayan kaza na sarwa, yana da kayan kaza na sayarwa. Ma'ana kenan idan muka ɗauka laisal gina an kasratil aradu, ba wadata ba ne tara tarkacen duniya. Al'arad bi fathir ra nan ya nuna mata'ud duniya, tara tarkacen duniya, motoci ne, gidaje ne, kuɗi ne, wa hutamuhu, da abin da yake da alaka da wannan. Amma muka ɗauke shi kuma al'ardu, al'ardu bi sukunin ra, sai zama kenan wannan ana nufin urulla, ma'ana tarkace na tijara, kayan ainihin wato sayarwa, duka kowanne hanya ne na tara abun duniya. To wannan ba shine wadata ba. Wadata ta hakika shine ka samu wadata ainihin wato na zuciya. Idan ka tara, kana da wadatar zuciya, to komai abin da ka tara na tarkacen duniya, na arziki, na kaya, na waye, ba zai sa ainihin wato ka rabu da hanyar Allah ba. Amma in babu wadatar zuciya, ko nawa ka tara, kullum kana ƙara ƙoƙari ne ya za ka ƙara akan wannan, sannan kuma za ka iya ƙara ƙoƙarin ma ta hanyar haramun, ta hanyar da bai dace ba. Inda za ka ƙara ƙoƙarin ma ta hanyar halal, to wannan ainihin wato ba matsala ba ne. Ni'ima malu salih, ni'ima almalu salih li rajulin salihin, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Da haka wannan ba aibi ba ne, amma dai karkata zuwa ga duniya musiba ce. Shi yasa ma an tambayi Sa'id ibn Abdul Aziz, an tambayi Sa'id ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin ainihin wato magabata, aka ce masa: mal kafafu min rizq? Me ake nufi da alkafaf na arziki, daga arziki? Me ake nufi da alkafaf min rizq, na ainihin wato arziki? Faqala, sai yake ce: shaba'u yawmin wa ju'u yawmin. Sai ce shine yau ka koshi, gobe kuma ka samu ka fama da yunwa. Yau ka ci ka koshi, gobe kuma ainihin wato kai fama da yunwa. Ya ce to in an samu wannan, sai a ce wannan shine kafafun rizq, wato wani yana da kafafi ainihin wato a cikin arziki. Wannan tunani ne irin na magabata. Wannan yasa Allah ba su lisana sidqin fil alamin, saboda ne ba su ɗauki duniyan nan a matsayin wani abu ba. Sun ɗauke ta kawai a matsayin guri ne wanda mutum zai zo ya yi wata rayuwa wanda zai bautata wa Allah inda ya kamata, kamar wata kasuwa ce zai ci, wanda yana buƙatan ya samu riba, ran da kasuwan ta watse zai koma gida ainihin wato da ribar da ya same ta, wanda za ta masa amfani ya ci gaba da cin wannan riban ila abadin abad, ita ce gidan aljanna. To shi yasa duk lokacin da suka tashi fassara wani magana daga cikin maganganun manzo Allah sallallahu, sai kaga haske na imani da shari'a ainihin wato a cikin wannan magana. Ka dubi wannan bawan Allah Sa'id ibn Abdul Aziz, aka tambaye shi: mal kafafu min rizq? Menene alkafaf na daga ainihin wato arziki? Sai ce me? Shaba'u yawman, shaba'ul yawmi wa ju'u yawmin, ma'ana ka koshi yau, gobe kuma ainihin wato ka zauna a cikin yunwa. Yace wannan shine ma'anan kafafun min rizq. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Haka an samu ruwayar hadisi daga Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu. Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da hadisin da sanadinsa zuwa ga Abu Darda. Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma tala'ati shamsu qattun illa bu'isa bijanabataiha malakani yunadiyani yasma'ani ahlul ard illa saqalain, ya ayyuha an-nas halummu ila rabbikum fa inna ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Allahu akbar. Unzur, kalli wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah mu buɗe kunne mu ji wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zala sa yana shiryar da mu yanda za mu samu rayuwa mai kyau a duniya, yanda za mu samu rayuwa mai na jin daɗi da walwala tun a gidan duniya, kafin lahira kuma ta zama ainihin wato babban tukuici a gare mu ran da za mu koma. Ɗan uwa, yar uwa masu sauraro, ku ji manzo Allah sa ke cewa: ma tala'ati shamsu, ma'ana rana bata taɓa fitowa ba, qattun, a wani yini, illa bu'isa bijanabataiha malakani, face sai an turo daga sassanta, ainihin wato geffanta guda biyu, malakan, mala'iku biyu, Yunadayani, suna kira su wa'annan mala'iku biyun, yasma'ani ahlul ard, suna jiyar da ainihin wato yasma'ani ahlul ard, mutanen da suke bayan ƙasa suna jin, ai halittun da suke bayan ƙasa suna jin wannan, illa thaqalaini, sai dai mutane da aljanu. Athaqalain, mutane da aljanu su ne kawai ba sa ji. Wayannan mala'ikun suna kira, kiran su ne na tafiya, komai abun halitta yana ji, sai dai ɗan adam da aljani ne suna thaqalain ba sa ji. Me mala'ikun nan suke cewa? Ya ayyuhan nas, na ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, halummu ila rabbikum, halummu, ku zo, ku taho, ila rabbikum, zuwa ga ainihin wato Ubangijinku. Fa inna ma qalla wa kafa, ku sani cewa ma qalla, abin da ya zama ɗan kaɗan, wa kafa, ya wadatar, aka samu kafafi a cikinsa, khairun, shi fi alkhairi a gare ku, mimma kasura, daga abin da ya yawa, wa alha, sannan kuma ya shagaltar, sannan ya shagaltar. Mana duk abin da kalla ya yi kaɗan, wa kafa, ya wadatar, khairun, to wannan shi fi alkhairi, shi ya fi dacewa, shi ya fi kawo zaman lafiya wa ɗan adam, mimma kasura, akan abin da ya yi yawa, adadinsa ya zama mai yawa, wa alha, sannan kuma ya shagaltar. Mana duk abin da ya zama yawansa zai sa ya shagaltar da ɗan adam, ya shagaltar da shi daga bin Allah, ya shagaltar da shi daga abin da aka halice shi don shi, ya shagaltar da shi daga abin da zai amfane shi, ya koma ababen da ba za su amfanar da shi ba, to wallahi wannan komai yawansa babu alkhairi a cikinsa. Amma abin da ya zama ɗan kaɗan, bai shagaltar ba, sannan ya wadatar, ya ɗau, sannan mutum ya ɗauro akan hanyar Allah yadda ya kamata, to wallahi wannan shi fi alkhairi mimma kathura, akan abin da ya zama yana da yawa, wa alha, sannan kuma ainihin wato ya shagaltar. Wala abati shamsu qattun illa bu'isa bi janabatayha malakani yunadayani yasma'ani ahlul ardi illa thaqalaini. Haka babu wannan ranar abad ba za ta koma ba a wani ne kaɗin ba, face bu'isa, sai an turo, ai face sai Allah ya turo mala'iku su a sassananta, halittun Allah suna ji, sai dai kawai ainihin wato mutane da aljanu ne ba sa ji. Suna ce Allahumma a'ti munfikan khalafan wa a'ti mumsikan malan talafan. Suna cewa ya Allah, duk wanda yake ba da dukiyarsa yake ciyarwa, ya Allah ka bashi mayewa, ya Allah ka bashi mayewa na dukiyarsa. Wanda kuma ya riƙe dukiya baya bayarwa, ya Allah ka bashi asara, mana ya Allah ka sa ya asara. Kaga kenan hatta wanda Allah ya bashi dukiya, yana da wadata kuma yana so arzikin ta tabbata da zama alkhairi, to ya zama yana ciyarwa, ya zama yana taimako da ita, ya zama yana ba da ita, ma'ana yana yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, yana yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake goyon baya. Haka idan ya samu wannan, to zai zama mala'iku suna masa addu'a akan wannan dukiyarsa. Amma ya zama yana ɗeban dukiya ha'il mai yawa, yana kashe su akan aikin banza, yana kashe su akan hanyar da bai dace ba, a lokacin da mutane suna fama da rayuwa, a lokacin da mutane suke cikin kunci, a lokacin da mutane suke cikin kaza, to ya zama wannan bai fahimci damar da Allah ya bashi ba. Allah ya bashi dama wanda zai iya taimakawa da shi, ya dalilin wannan ya samu rayuwa mai kyau a duniya saboda abin da ya bayar. Irham man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi jin kai da rahama ma waɗanda suke kasa, hadisul qudusi. Allah wanda yake sama zai muku rahama. Ya ibn adam infik tunfik alaik, ya kai dan adam ka ciyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ciyar da kai. Haka duk wanda yake ba da dukiya, to wallahi zai samu maye, kuma zai samu albarka, zai samu ainihin wato abin da ya dace a rayuwa. Da haka yan uwa, mu nema wa kanmu tsari wanda za mu samu rayuwa mai kyau, za mu samu rayuwa mai albarka duniya, wanda ta dalilin saran da muka koma zuwa ga Allah za mu samu rayuwar da kuma tafi wannan rayuwar duniya. Allah ya azurta mu da rayuwa mai albarka, Allah ya ƙara mana. Mu ma muna addu'a, Allahumma ja'al rizquna kafafan, Allahumma qanna'ana bima ataina. Ya Allah, ka sa dukiyarmu ya zama kafafan, sannan kuma ya Allah, ka wadatar da mu da abin da ka ba mu. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala a majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.